Kashi na 8. Za ki gaji da gani in dai wannan 'yar taki ce. Oke, haka kake yi amma ba ku gaya min ba. Don gidanku ana miki gata kina yi wa mutane iskanci. Ki ɗauka ki cinye yanzu ba sai an jima ba. Zaro ido Kadi tana neman Aunt Salma wacce take ji da ita a yanzu. Ko kuka Salma ba ta so Kadi ta yi. Bare ta ga wani yana takura mata. Ke da Salman kun ci gidanku, cewar Aunty Billy wacce take kanwa ga Momi. Da kuka Kadi take cin nama tana kiran Momi, haka ta cinye tas ta kuma ɗura mata nonon raƙum wanda ta ji sa sha'awar cewarta wai yayi tsami. Tana gama ta kwanta a gurin tana fushi saboda ba wanda ya zo ya cece ta. Momi ko bata ma kalli inda take ba dan haushi. A gurin bacci ya ɗauke ta bata tashi ba sai da kanwa ta Maryam ta tashe ta wanda take gurin yaya Abubakar da zama, wato autar Momi. Sallah ta yi sannan ta yi wanka, tana cikin shiryawa aka kawo mata wani tsamo wai sai ta shanye. Ita ko ta juye shi a toilet ta ajiye kwaf ɗin. Bacci ne mai daɗi ya ɗauke ta, ba ita ta farka ba sai da asuba ta yi, nan ta ga tarin miss call a wayanta. Sallah ta yi sannan ta fito cikin gidan, ɗakin Momi ta je suka gaisa, daga nan ta shiga kowane ɗaki suka gaisa da mutane saboda gidan ya cika da 'yan biki. Dangi na nesa da na kusa kowa ya hallara, gashi yau za a kawo lefe kuma yau ne dinner. Haka kowa ya hau tsokana ta, kakanni na yi, yayye na yi. Ko breakfast ba ta yi ba ta gudu gidan su saboda an ce ƙarfe 10 za a kawo lefen. Gidan Salamin ma ba a bar su baya ba. Haka gidan ya cika makil da jama'a, dangi na nesa da na kusa duk sun zo. Ga ƙawayen Ummi sai gyara akwatuna suke ana ƙara zuba kaya masu kyan gaske. Shi kansa lefen ba a nan aka haɗa shi ba. Ummi da kanta ta je haɗawa a ƙasashe da dama, yayin da Safiya ta cika da baƙin cikin yadda kowa yake yaban Kada da sa masa albarka. Daɗi ma ba a bar shi a baya ba gurin haɗa lefen, sarƙar gwal ya sai mata ƙirar da bai mai kyau gaske. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi ya samu Ummi ta ji ba. Akwati 12 aka haɗa mata. Al'amin ko baki ya kirfuwa duk irin tsokanarsa da ake masa ya ki barin gidan, wai shi zai kai su gidan. Sai da Ummi ta ɓata rai sannan ya haƙura. Gaskiya ki jawa Al'amin kunne akan yarinyar mutane. Ki duba yadda yake abu akan ta sai ka ce shi kaɗai ya iya soyayya, cewar Hajiya Hauwa tana kallon Ummi. Ki bari kawai Hajiya, ni kaina ina tausayin yarinyar nan. Kada duba da yanayin Al'amin, Allah zai sa masa tausayi a ransa, gashi ba a kusa za su zauna ba, bari na sa masa ido. Suna cikin maganar aka ka zo kiran Hajiya Hawa wai motoci kai lefe sun ƙaraso, ta fito. Haka ta yi wa Ummi sallama suka tafi. A ƙofar gidan Malam Dauda suka yi fakin, wato mahaifin Kadi. Mutane suka fara fitowa yayin da Hajiya Sadiya ta yi ƙiƙam a cikin motarta. Ta ƙi fitowa. Hajiya, mun fa ƙaraso. Da yatsuna Hajiya Sadiya ta fito daga motar tana nuna gidan da ɗan yatsa. Yanzu wannan gida mai kama da akurki, a nan Al'amin ya zo neman aure? Me zai fito daga nan in ba tsiya ba da talauci? Ta Allah wajen 'ya'yan yanzu da ba sa jin magana. Masifa sosai Hajiya Sadiya take tana aibanta gidan su Kadi wacce take kanwa ga daɗin Al'amin. Da ƙyar aka shawo kanta ta shiga cikin gidan tana yi wa kowa kallon banza. Da sallama suka fara shiga gidan suna sauke akwatunan su masu ɗaukar hankalin duk mai kallon su. Sani da zuwa aka fara yi masu, ana shimfiɗa masu tabarmi a tsakar gidan wanda ya ji shara da tsintsiyar kwakwa ya gwanin sha'awa. Da duk wacce ta yi bodin za ta iya gane yadda nake nufi. Ƙamshin ƙasa ne yake tashi mai daɗin gaske, ga kuma ƙamshin turaren wuta da ke fitowa a cikin ɗakin. Zama suka yi ana gaisawa yayin da Hajiya Sadiya ta tsaya a tsaye tana ƙarewa gidan kallo. Ba ƙaramin baƙin ciki ne ya kama ta ba ganin yadda 'yan uwan da suka dage sai murna suke, kowa ka gani za ka gane yana cikin farin ciki, musamman Anti Salma. Wannan abu ba ƙaramin kullar da Hajiya Sadiya ya ba. Ta so ta yi masa rashin arziki sai Allah ya sa an zo da babbar yayarsu. Anti Lili ce ta kula da yadda Sadiya take musu kallon matsiyata, shi yasa ta shige ɗaki bata zauna gurin ba saboda gurin tashin hankali. Ruwa aka ajiye musu tare da lemuka gefe guda, ko kayan ciye-ciye ne irin wanda ake ba 'yan kawo lefe. Ba su wani jima ba suka yi musu sallama. Har ƙofar gidansu Anti Mami da Sadiya suka rako su. Ba su dawo gida ba sai da suka ga tafiyarsu. Kowa ya yaba da lefen Kadi, haka aka yi ta kallo ana sa albarka. Maƙwabta da ƙawaye sai ɗaukar hoton akwati suke a waya. Juya na gefe nan na ga 'yan sanadi fan su ma sai ɗauka suke yi suna yaba kyan kayan. Masifa sosai Hajiya Sadiya take, ita wallahi bata yarda da wannan auren ba. Ya zama dole Al'amin ya fasa in dai suna son zaman lafiya shi da uwarsa. Haba Sadiya, wanda yasa kike irin wannan ne? Menene naki a ciki? Ki ƙyale yaro ya auren sa lafiya. Da can me yasa baki nemi inda yake bidar auren ba? Sai yanzu da za a fara biki yau za ki kawo mana tashin hankali. Haba anti, yaya ban za ki ce haka?
Shikenan sai mu haɗa iri da matsiyata. Kina kallon gida ko siminti babu, kamar filin bal, amma a haka kike goyon bayan su. To ni dai na gama maki magana, babu ruwanki. Idan kuma baki yarda ba, shikenan. Murguɗa baki Sa'adiya ta tana maganganu ƙasa ƙasa. A haka ta ƙarasa gida. Ko fakin ba su gama ba, Hajiya Sa'adiya ta fito tana masifa. A haka ta ƙarasa shiga cikin falon tana ƙwalawa Ummi kira. A rikicin Ummi ta fito tana tambayar abin da ke faruwa. Kin fi kowa sanin abin da ke faruwa, munafuka kawai. Wato shine zaki haɗa yaron mu da gayyar tsiya saboda ke baki gaji arziki ba. Hawaye ne ya cika fuskar Ummi gaba ɗaya, ta kasa magana illa dafe kanta da ta yi tana salati. To wallahi ki aika a amso mana kayan mu, an fasa auren, ba za a yi ba. Da sauri kanwar Ummi ta riƙe ta tana ba ta haƙuri. Kasa magana Ummi ta tana jinjina kala irin mai irin na Sa'adiya. Shi talaka ba mutum ba ne, lallai akwai aiki a gabansu. Haka Sa'adiya ta yi ta masifa, babu wanda ya tanka ta. Ana cikin abin Al'amin ya shigo kawo wa Ummi kayan ankonta. Sallama ya ji ba wanda ya amsa, gashi kowa ya gani fuskarsa babu fara'a. Haka ya karasa jikin Ummi yana kiran sunanta. Hawayen da ya gani ne ya sa shi saurin sunkuyawa. Ummi na, ke da wa wa ɓata miki rai? Don Allah Ummi ki magana ko hankali na zai kwanta. Gani yadda ya rikice da ya sa Ummi ta riƙo hannunsa tana murzawa a hankali, ta kuma kasa magana. Kallon ƴan uwan Ummi yayi yana tambayar su abin da ke faruwa. Wata ƙawar Ummi je take gaya masa duk abin da ya faru. Tun kafin ta ƙarasa Al'amin ya tashi tsaye yana huci kamar wani mayunwacin zaki. Ki yi haƙuri Ummi, wallahi babu wanda ya sai ɓata miki wanda ta sanadiyata. Ƙoƙarin fita yake, Ummi ta kirɓe shi tana ba shi haƙuri. In dai ni na haife ka, to ban yadda ka je ka yi wa ƴan uwan mahaifinka rashin kunya ba, tunda ba da kai ake magana ba, kada na ƙara jin bakinka. Haba Ummi na, me yasa zaki ce haka? Saboda iyayenka ne yanzu idan wani ya min rashin kunya cikin yaransu, abu za ka ji daɗi ba. Shiru yana jin ba daɗi a cikin zuciyarsa. Janyo shi jikinta ce tana shafa bayansa. Ka yi haƙuri ka ji babana, ka tafi gurin abokanka ku ci gaba da shirinku. Kaga lokaci yana ƙurewa. Turo baki Al'amin yana kallon Ummi. Ba zan iya tafiya na barki cikin damuwa ba. Wa ya gaya maka inda tabo? Ai na saba da halin Sa'adiya, kar ka damu, kaji dan albarka, ka je abinka. Sai yanzu Al'amin ya ji dan kwari a zuciyarsa, haka ya tafi ɗakin sa yana shiryawa, ganin lokacin yana ƙara kusantowa. Yan kayan lefe na tafiya aka fara guda ana kallon kaya. Kowa yana mamakin irin dukiyar da aka kashe. Haka haka dai kowa ya watsa ya bar wa kare kayanta. Khadija ko tana gidan su a can ta yi wanka, suka fara shirin tafiya gurin kwalliya. Ƙawata, ba za ki je ganin lefen ba? Murmushi ka da ta ci gaba da shafa manta. Gaskiya ba zan iya zuwa ba. Ke ni gidan ma kunya shigar shi nake ji. Dariya ji ce tana hararan Kadi. Yarinya, wata rana da ciki za ki shiga ba ganin lefe ba. Ɓata rai Kadi ce tana ɗaukan wayanta da ke ringing. Hello my dear, kina ina yanzu? Shikenan kuma ba tambayar lafiya ta sai neman inda nake. Ta magana cikin shagwaba. Dariya Al'amin ya, baki san yanzu na fi kowa sanin abin da ke damun ki ba. Daga masa wayar daga amsa wayar ki na san halin da kike ciki, ko na farin ciki ko aka san haka. Kawai da yake yi min kayi min wayo. Yanzu dai kina ina? Ina gidan su Zainab, an jima za mu tafi gurin kwalliya. Idan kun gama ki jira ki kira ni zan kai ku. To shikenan, nagode. Daga haka ya kashe wayar. Abinka da yaranta, ita bata gane ko a wani hali yake ciki ba, shi ko ya kira ne ya ji ko Sadiya ta yi abin da wani ya gane, sai aka yi sa'a ya ji abar ƙaunar tasa lafiya. Gida fa ya cika da ƙawayen amarya, kowa ya ci kwalliya gwanin ban sha'awa, yayin da amarya take gurin kwalliya ana masa haka gurin fati ya cika da jama'a. Yan uwa da abokan arziki kowa ka gani ya sha anko. Karfe 8 na yamma amarya da ango suka ƙaraso gurin fati na MC ya saki kiɗa, jama'a suka ɗau tafi. Ƙawayen amarya ne suka shigo da ita cikin hall ɗin ana rawa. Bayan kowa ya zauna ne aka fara ɗaukar amarya da ango hotuna. Nan daga amarya ta fito kamar ba ita ba, ta yi kyau, ta gama haɗuwa. MC ne ba da damar kowa ya zauna. Na aka kira Zainab da ke zaune kusa da amarya ta ba da tarihin amarya. Tana gama aka fara tafi. Ahmad shine babban abokin ango, shine ya ba da tarihin Al'amin. Bayan ya gama amarya da ango suka fito fili, aka fara liƙe ana rawa. Sosai Al'amin yake rawa, Kari ko ta ki takawa, sai ma sun ƙera kai da take ta faman yi. Alamin ne ya matso kusa da ita har jikinsu na gogar na juna. Ke wace irin baƙauya ce, ana bikinki amma ba za ki rawa ba? Turo baki ta da ta yi tana kallon sa. Kashe mata ido yayi yana ɗaga mata gira. Nan jama'a suka haushewa suna tafi. Ganin ta ƙi rawa ne yasa Al'amin kamo hannunta yana juya ta a tsakiyar gurin. Kunya ce ta kama Kadi, gashi ta kasa ƙwatar kanta. Shi ko a jikinsa rawa yake da ita duk da Ya ji yanayinsa ya fara canzawa, amma bai sake ta ba. Ƙarshe ma sai ya sa hannunsa ya zagaye ƙugunta. Kari ko ta gaji da rawar nan, ta fara dire-diren ƙafa. Menene haka? Ba ki ga maza suna kallon ki ba? Shi ne kike girgiza musu ba? Zaro ido Kare sai tana ɓoye fuska. To ni na gaji, zama zan yi, ta faɗa tana turo baki, idan ta ko yana ƙasa. Gurin zama suka koma, nan ƙawayen amarya suka fara rawa da abokan ango. Maman Farisa na gani ta da Amira Muhammad suna ta ɗaukar hoto da amarya. Haka suka kama hannunta, ba su ajiye ta ko ina ba sai filin rawa. Waka mai daɗi aka saka musu. Suka fara rawa take 'yan Awesome Writers. As da Sanadi fans 1 2 3 da 'yan ƙasa ta fan, amma Farisa fan suka fito, kowa yana rawa. Kuɗi kam sun zuba shi kamar ba gobe. Gani na rawar ta ƙi ƙarewa, ga dare yana ƙara yi. Ni ko na shiga ciki na kamo hannun aminai na, Maman Farisa da Bestina. Muka dawo gefe muna kallo. Kai masha Allah, gaskiya fan sun yi rawar gani a wannan biki. An ci an sha a wannan guri. Ganin an ƙi tashi ne yasa Al'amin kama hannun Kare suka fito daga gurin. Cikin mota ya sa ta, shi ma ya shiga, sannan ya kira tashar. Ya kira Bashir, "Malam, mu fa mun wuce gida, sai kun taho." Wata uwa a Bashir ya saki yana kallon Ahmad tukunna. "Mutumina, kaga ɗan iska abokinka ya ɗauki amarya sun tafi." Dariya sauran abokan suka yi, nan kowa ya watse cike da farin ciki da annashuwa. Ni dai gaskiya kamar da ni kaga ƙawaye na duka suna gurin, gashi dare yayi, idan aka gama dawo da su gida sai ka ɗauko ni. Murmushi Al'amin yana kallon pink lip ɗinta. Ji yake kamar ya tsotse shi, sai dai ba damar hakan. Kallon ta yake yana murmushi, ita ko ta busa masa iska har sai da ya ɗauki wata nan nauyin ajiyar zuciya. Ni ma dai daina kallo na, to na daina tun da ba kya so. Haka ya ja mota suka tafi gida. Duk yadda ta so su koma yaki yadda haka ta haƙura suka tafi. Suna tafiya Hajiya Sadiya ta bi su a baya. Al'amin ko bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Sukari. Tun da ya fakin ya ki buɗe mata, sai ma wasu irin maganganu yake mata marasa kan gado. Ganin sun ki buɗewa ne yasa Hajiya Sadiya ta fara bubbuga musu ƙofa tana kiran Al'amin. Gabansa ne ya faɗi jin muryar Hajiya, nan ya fara saita natsuwarsa, take tana da gargaɗin da Ummi ta yi masa ɗazu. Dafe kai ya kasa magana. Ni dai ka buɗe min na fita, kaga ana jiran ka. Hannun ya riƙe ya fara magana a hankali. Yanzu za ki tafi, amma ki natsu mu yi magana ta minti ɗaya. Rawar ta da ido, hawa yana ƙoƙarin zubowa daga cikin idonta. Kallon ta kawai Al'amin yake yana mamakin yadda kuka zai mata wahala. Don iyayenka ka buɗe motar nan kafin yanzu na fasa glass na shigo. Kama ƙofar Kari ta tana ƙoƙarin buɗewa, da sauri Al'amin ya riƙe tana aika masa wani irin kallo wanda ya sa ta saurin sace natsuwarta. Me yasa ba ta jin abin da nake gaya miki? Tun daga yanzu kin fara yi min gaddama ko? Ya ƙarata magana yana kashe mata ido. Sun kai da kai Kare ta tana wasa da zoben hannunta. Tana ji tun ɗazun ana kiran ka amma ka ki buɗewa. Ni dai kunya nake ji, Allah ka buɗe min. Akan haka nake son magana da ke. Kin ga wannan mai kiran nawa? Da kai Kari ta amsa mashi, shi ko bai damu ba. Da hakan bai ci gaba da magana. Kawar daɗi ce, na san kina fita za ta fara miki maganar banza. Don Allah kar ki kula ta, kin ci Khadija na? Da sauri Kari ta ɗago kai tana kallon sa, nan zuciyarta ta fara buga ga wani matsanancin tsoro da ya kama ta. Lokaci guda hawaye ya wanke mata fuska. Ba za ki iya haƙura ba ko? Girgiza kai ta fara tana goge hawayen fuskanta. Ni tsoro nake ji kada ta doke ni. Murmushi Al'amin yana binta da wani irin kallo mai cike da tsantsar ƙauna. Yana son rarrashin ta, sai dai babu halin yin haka saboda irin bugun da Hajiya Sadiya ke wa ƙofa. Ba za ta doke ki ba, kin ci Khadija na? Ko da wani abu ya faru ban yadda ki gaya wa Momi da Aunty Salma ba. To ta ce tana fargabar fitowa daga cikin mota, jikinta har karkarwa yake saboda tsabar tsoro da ya tsargu a cikin zuciyarta. Tana ji ya fara buɗe motar, ta ƙara ɓoyewa a bayan shi. Da addu'a ya fara fitowa yana neman tsari daga sharrin Hajiya Sadiya. Uwarka ka shanya a nan, ka ji ko Al'amin? Wato kai ma ka yi gadon rashin kunya. Tun da ina jiran ka ka ƙi buɗe mota saboda ka ajiye wannan ƴar matsiyatan ko? Ta faɗa tana nuna Kari da yatsa. Dube ta kamar irin korarrun Larabawan nan da fuska duk ta ƙode. Hajiya, ni fa ban san ke ce ba. Kafin ya ƙare magana ta fusgo Kari da ke bayan Al'amin a ɓoye. Hannu ta ɗaga za ta wanke ta da mari, ta ji Al'amin ya riƙe hannunta. Duk abin da zaki yi ki tsaya iya kaina, kar ki kuskura ki ce zaki taɓa Khadija saboda ba ta miki komai ba. Yana gama magana ya kama hannun Kari wacce take kuka kamar ranta zai fita. Cikin sauran gidan ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ki yi haƙuri Kari, wannan ba komai ba ne, kin fi kowa sanin yadda nake son ki. Haka Ummi na, Daɗi bai taɓa nuna ƙiyayya a kanki ba. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Bana so wani ciwo ya kama min ki. Shiru tai tana ci gaba da kukanta. Haka ya rarrashinta.
Amma ta ƙi shiru, sai ma ƙara sautin kukanta take yi. Ran shi ne ya ƙara ɓaci, shi yasa ya yi saurin sakin hannunta. Ki je ki yi ta kukan tun da haka kika zaɓar wa kanki. Da me kike so na ji? Ke ya kamata ki kwantar man da hankali, amma shi kike ƙara tayar man. Daga haka ya fice fu abin shi. To, masu sauraro, a nan zan dakata. Ni ma ba nake ci mu na lafiya.